Wani matashi ya sha bulala sakamakon wani comment da ya yi wa matar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wato Aisha Muhammadu Buhari. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, amma kafin nan muna so idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yan uwa, barka da wannan lokaci, sannun ku da jimurin sake kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka. Matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta sa an kama wani matashin yaro wanda ya mata mummunan lafazi a shafinta na Twitter, inda matar Buharin ta yi posting, shi kuma matashin yaron ya mai mata da martani mara kyau, inda yake cewa su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, wanda hakan ya sa bayan wasu 'yan tsawon lokaci da aka ɗauka aka yi tracking ɗin matashin, aka je har makarantarsu da ke Dutse a jihar Jigawa aka kama shi, wanda ba a sanar da hukumar makaranta ba kuma ba a sanar da hukuma ba. Aka tafi da shi tun daga Jigawa zuwa Abuja, inda aka je aka yi wa matashin yaron bulala. Sai dai a wani raɗe-raɗi da muke ji cewa matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta fusata, inda ta tashi ta je ta daki yaron da kanta har ake tunanin ta karye. Sai dai bamu tabbatar da wannan labari ba. Kawo yanzu dai yaron yana hannunsu. Sai dai su ma iyayen Aminu ba su san an ɗauke shi ba sai bayan kwana 5 da ɗaukar Aminu, inda abokanan Aminin suka kira mahaifin Aminu suke cewa kwana 5 ba su ga Aminu ba. Ana haka dai sai ga Aminu ya kira mahaifinsa ya faɗa mai, inda wani security ya taimaka mai da aron waya ya faɗa mahaifinsa abin da ake ciki. Sai dai gari ya ruɗe da jin wannan labari, inda kowa yake faɗar ra'ayinsa, wanda wasu suke ganin bai dace su ba da haƙuri ba sakamakon kama Aminu da aka yi ba a bi shi ta kan ƙa'idar doka ba, wanda an karya dokoki wajen kama Aminu, inda wasu suke ganin su ba za su ba da haƙuri akan a saki Aminu ba, inda wasu kuma suke ba da haƙuri da cewa a saki Aminu a yafe mai laifin da ya yi. Aminu ya aikata laifi, amma wasu suna ganin Aminin an kama shi ba bisa ƙa'ida ba. Yan uwa, duka duka anan za mu taƙaita, muna nan za mu ci gaba da kawo muku labarai. Muna godiya da kasancewa da ku, sannan muna ƙara roƙo idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana like. Mun gode sosai da sosai.